Annabi Muhammad ya ce Ubangiji na baro sama ta bakwai ya dawo sama ta ɗaya, ya tambayi ina masu neman arziki ya basu, ina masu neman ilimi ya basu, ina masu neman mulki ya basu, ina masu neman shuhura ya basu, ina masu neman kaza, ina masu neman kaza, ina masu neman kaza, Allah ya basu. Kai kana can kana bacci. Ai ko Hausawa na cewa ɓata sunan dare ka yi suna. Duk wanda yake so ya suna a duniya to ya ɓata dare. Ba wanda zai tashi yana ganawa da Allah da daddare. Karatun Alkur'ani kake yi. Hudayr bin Hussein, sahabin Annabi Muhammad, wata rana yana karanta Alkur'ani da daddare, kawai sai ya ga dare ya koma yini, haske na ta ƙaruwa, haske na ta ƙaruwa, haske na ta ƙaruwa, kuma yana jin dokin shi na kuka. Da ya taso sai ya leƙa, sai ya ga dokin shi yana tsaye ba kukan da yake. Kun san duk a halittar Allah babu halittar da ta kai doki lafiya. Doki zai iya shekara 1000 a tsaye. Doki ba zai iya shekara 1000 a tsaye kyam. Shi yasa kofatansa ma sai da Allah ya yi rantsuwa da shi ya ce me?
والعاديات ضبحا.
Ko baka taba zuwa Islamiyya baka ji Allah ya ce wal adiyati dabha. Allah da kansa ya rantsuwa da dawakan yaƙi masu ƙissa wuta ƙissawa. Lokacin da za a kai hari, idan dawakai suka taho dai ka ji ƙasa na tip tip tip. To wannan motsin da ƙafafunsu suke, Allah ya rantsuwa da shi. Hudayr bin Hussein ya taso kawai sai ya ji ana as-salatu khairun minan nawm, sai ya wuto masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya idar da sallah, ya waigo ya kalli sahabbansa, kawai sai ya ga Hudayr bin Hussein. Annabi ya ce ikra ya bin Hussein, ikra ya bin Hudayr, ikra ya bin Hussein, ikra ya bin Hudayr, ci gaba da karatu ya kai dan Hudayr. Annabi ya ce da ka ci gaba da karatun Alqur'ani har alfijir yake to. Annabi ya ce yau da mutanen Madina sun ga mala'iku ido da ido. Mala'iku 70,000 suka sauka a cikin gidan shi. Ai dole dare ya koma rana, albarkacin yana karanta Alqur'ani.